Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na mako-mako, shirin nan mai albarka na tattalin arziki da kasuwanci a addinin Musulunci. Yau insha Allahu za mu duba akan ɗaya daga cikin tsare-tsaren tattalin arziki na addinin Musulunci mai tagomashi, wanda a Turanci ake cewa Islamic Social Finance, ma'ana ɓangaren tattalin arzikin Musulunci wanda yake da alaƙa da taimakekeniya da magance matsalolin al'umma, wanda wannan ɓangaren masana tattalin arzikin Musulunci sukan kasa shi zuwa kusan gida huɗu. Akwai abin da yake da alaƙa da sadaka, akwai abin da yake da alaƙa da zakka, akwai abin da yake da alaƙa da waƙafi, akwai kuma abin da yake da alaƙa da cooperative societies na Musulunci, ma'ana Islamic cooperative societies. Yau insha Allahu za mu duba bambance-bambancen da ke tsakanin waɗannan guda uku na farko, da sadaka da zakka da kuma waƙafi. Sadaka da zakka da waƙafi suna da alaƙa mai ƙarfi tsakankaninsu. Idan aka dubi sadaka a ma'anarta mai faɗi, to ta haɗe zakkar kuma ta haɗe waƙafi. Amma idan akan dube ta a ma'anarta wadda take gajera, to tana da bambanci da zakka kuma tana da bambanci da waƙafi. Idan muka dubi sadaka a ma'anarta mai faɗi, tana nufin dukkanin wani aikin alkhairi na ciyar da dukiya a cikin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so, wanda wannan a wannan ma'anar aiki ne wanda yake gagarumi da addinin Musulunci ya kwaɗaitar da a yi shi a wuri daban-daban. A cikin Alƙur'ani, ayoyin da suka yi umarni da a yi infaki suna wahalar ƙididdiguwa. Hakanan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuni akan wannan asali. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a yi infaki fi sabilillahi. Cikin Suratul Bakara ya ce: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. A wani wajen a cikin Suratul Bakara ya ce: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. A wani wajen yayi bayanin falalar infaqi fi sabilillahi: mathal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. A wani wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna raguwar dabarar waɗanda suke rowa ba sa infaki fi sabilillahi. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. A wani wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yabi bayinsa waɗanda suke infaki. Wasu malaman suka ce a cikin Alkur'ani da wahala ka ji ana ambaton mutanen kirki da siffofinsu ba tare da an ambaci siffar infaki, ma'ana yin sadaka da kyauta da ciyar da dukiya fi sabilillahi daga cikin dukiyoyinsu ba. A cikin Suratul Baqara Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ba da bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Su wane ne al muttaquna? Su ne alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Daga cikin siffarsu suna bayar da dukiyarsu fi sabilillahi. Hakanan a cikin wannan sura Allah Subhanahu wa ta'ala yayi bayanin abin da yake albirru. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal malaikati wal kitabi walakin man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi, sai da infaqi da wal qurba wal yatama da makamantansu. Cikin Suratu Ali Imran Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambaci bayinsa Wanda ya yi umarni da su yi gaggawa, wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Allah subhanahu wa ta'ala ce ku yi gaggawa zuwa ga neman samun dacen Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yafiyarsa da samun aljannatayya wacce aka tanada ta ga mu'minai. Su wane ne almu'minuna? Siffarsu ta farko, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal afina 'anil nasi. Hakanan a wasu wuraren Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayanin yadda siffofin mu'minai suke. Mu ɗau misalin suke suratu Ali Imran, suratul Anfal: innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su wane ne waɗannan? Su ne alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Akwai infaki a cikin halayyarsu. A wani wajen Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin mu'minai da siffofinsu a cikin suratul mu'minun: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun. A suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana infaki na ibadur Rahman, su ne wanda suke infaki idan suka tashi yi, lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin surar bayan ya ambaci wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wannan kaɗan daga cikin ayoyi na Alƙur'ani da suka yi ishara zuwa ga muhimmancin infaki da ciyar da dukiya fi sabilillahi a addinin Musulunci kenan. Hakanan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ingantacce, Imamul Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani wuni da rana za ta fito a cikinsa face Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya turo mala'iku guda biyu. Ɗaya daga cikinsu yana kira, yana addu'a: ya Ubangiji, duk wanda yake ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi, Allah ka mayar masa da gurbi, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ɗayan kuma yana addu'a yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda yake ɓoye dukiya, yana tattarewa, yana ƙin bayarwa, Allah ka aiko masa da asara. Irin wannan asarar takan zo ta ɓangarori da dama. Wani lokacin ka ga asarar a fili, wani lokacin a jarrabe ka da yin wani aikin da bai kai wannan ba, sai ka ga mutum baya iya sadaka, amma shine tim manajan unguwarsu, tim manaja na tim din na club din ƙwallon kafar unguwarsu, ko nawa ne zai iya ciyarwa in dai akan yara ne 'yan ƙwallo. Ko kuma a jarrabe shi da son wata, ko da aure ko ba da aure ba, ya ta kashe mata kuɗi ta zama masa lashe moni. Ko a jarrabe shi da rashin lafiya, ko shi a karan kansa ko a iyalansa ko a kan dukiyarsa, in ma ba a aiko masa da asara wacce take ta fili ba. Haka nan hadisi mai ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam yana cewa kuɗi na, kuɗi na. Shin kuɗin naka guda nawa ne? Kuɗinka ko dai wanda ka ci abinci da shi ya narke, ko dai wanda ka sa sutura za ta rididdige ta zama tsumma, ko dai wanda ka yi infaki. In ba wannan ba, za ka tafi ka bashi ga magada ne. Wanda wannan ba komai ke nunawa ba face muhimmanci na infaki a addinin Musulunci. To wannan infaƙin shine ma'anar sadaka da ma'anarta ta gama gari, wanda ta haɗa sadaka ta yau da gobe, ta haɗa sadaka ta wajibi da kuma sadaka wacce take mai gudana. To amma idan muka ɗauki ma'anar sadaka da ma'anarta wacce take gajera, to wannan tana nufin ma'anar bayar da wani abu wanda za a mallaka wa mai shi ɗin domin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za a ba da asalin gaba ɗaya gare shi. In ya ga dama ya ci, in ya ga dama ya ajiye, in ya ga dama ya tanada, in ya ga dama ya kyauta da shi, kai dai da ka bayar ya riga ya fita daga hannunka. Ɓangare na biyu shine abin da yake da alaƙa da zakka. Zakka rukuni ce daga cikin rukunan addinin Musulunci wacce take Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ta akan dukkanin musulmi wanda ya mallaki nisabi daidai gwargwadon abin da ya mallaka na dukiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya ta a matsayin wata dukiya da za a karɓa daga wajen mawadata domin a miƙa ta zuwa ga waɗanda ba su da wadata. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ta zakka da sallah, wa aqimus salata wa atu zakata.
A sama da waje 30 a cikin Alkur'ani, wanda wannan tagwaitakar ba komai take nunawa ba illa muhimmancinta. Domin tunda ita sallah ginshikin addini ne, to kuma sai aka haɗa zakka tare da ita don a nuna maka cewa tare suke tafiya. Wanda bambancinsu da sadaka waccan, ita waccan sadakar taɗawu'i ce, idan kai za ka samu lada, amma idan baka yi ba to babu zunubi a kanka. Amma ita kuma sadaka ta wajiba ta zakka, to ita kuma sadaka ce da wajibi ne sai an fitar da wannan adadin. Misali, idan ka ɗauki misalin sadakar dukiya, to idan ta kai nisabi, wanda yanzu ya kai kusan miliyan 6 ko 8 ko wani abu makamancin haka, to duk wanda dukiyarsa ta kai wannan nisabin, to zai cire kaso 1 cikin 40, ko kuma in muka sa shi a percentage, 2.5% na abin da ya mallaka. Wannan wajibi ne ya cire shi, ba zaɓinsa ba ne. Sannan kuma ba shi zai zaɓi wanda zai ba ba kamar normal sadaka ba. Normal sadaka ta yau da gobe za ka iya bayar da ita ga wanda kake so ba tare da duba halin da yake ciki ko kuma yanayinsa ba. Amma ita sadaka ta wajibi, ma'ana zakka, dole ta kasance an sanya ta zuwa cikin waɗannan wurare guda takwas da shari'ar Musulunci ta tanada, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambace su cikin suratu Tauba: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah. To waɗannan wurare guda takwas da shari'a ta tanada, a su ne ya wajaba a sanya zakka a cikinsu. Don haka dai ita zakka wajiba ce, sannan kuma rukuni ce daga cikin rukunin addinin Musulunci. Sai mu duba ɗaya ɓangaren da Islamic social finance, abin da yake da alaƙa da waƙafi. Wannan waƙafin yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren addinin Musulunci masu ƙarfin gaske wajen magance matsalolin al'umma da kuma ginawa mai yi kyakkyawar rayuwa a nan duniya da kuma rayuwar da za ta zo bayan wannan rayuwa, tun daga lokacin ɗaukar ransa har ya zuwa barzakh da filin alkiyama da kuma makoma ta dindindin. Allah ya samu dace. Tsarin waƙafi tsari ne da ya ginu akan taskace wata dukiya wadda za a dinga amfana da ita ko kuma amfana da abin da ake samu ta hanyarta, da kuma tabbatarwa cewa ba a ba da ita sadaka ba, ba a ba da ita kyauta ba, ba a bar ta a matsayin gado ba ko an yi wasiya da ita. Wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin shi ne yake bambance waƙafi da sauran sadaka ta yau da gobe wacce take cinyedu. Da za ka ba wa mutum sadakar miliyan 1 ko zakkar miliyan 1, in ya ga dama a take sai ya siyi buhun shinkafa ko da na gero da na masara, sauran canjin ya siyi mai. In ya ga dama sai ya kai sadaki ya ƙara aure. Amma idan ka ba da waƙafin naira miliyan 1 a matsayin waƙafi na cash, to sai dai a yi amfani da shi wajen juya kuɗin domin a samu riba. Abin da aka samu na riba da shi ne za a sanya shi cikin al'amuran alkhairi wanda ya yi waƙafin ya buƙaci a yi da wannan kuɗi. Don haka idan muka duba za mu ga cewa alaƙar waƙafi da zakka, alaƙar waƙafi da sadaka ta yau da gobe shine ita sadaka da waƙafi dukkaninsu sun yi tarayya kan cewa mustahabbi ne, dukkaninsu ba wajibi ba ne. Amma sun bambanta kasancewar isa sadaka ta yau da gobe ita cinye duce, amma shi kuma waƙafi sadaka ce wacce ake taskace ta mai gudana. Ka iya kiran waƙafi da nau'i ne na sadaka jariya, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira wanda Imamul Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗan adam ya rasu, dukkanin ƙofofin ayyukan alkhairinsa sun rufe sai guda uku. Na farko, sadakatun jariya, sadaka wacce take mai gudana, wanda waƙafi nau'i ne na wannan sadaka jariya ɗin. Idan muka duba alaƙar da ke tsakanin waƙafi shi kuma da zakka, to za mu ga cewa zakka yayar waƙafi ce, amma waƙafi ya fita. Ana iya samun haka, ka ga mutum shine babba amma kuma ƙannansa sun fi shi wani abu daga cikin abubuwan rayuwa.
Wataƙila shi ne babba a gidansu amma ƙaninsa ya fi shi karatu. Wataƙila shi ne babba a gidansu amma ƙaninsa ya fi shi girman jiki. Wataƙila shi ne babba a gidansu amma ƙaninsa ya fi shi kuɗi. To abin da nake nufi da cewa zakka yayar waƙafi ce, domin ita farilla ce kuma rukuni ce daga cikin rukunin addinin musulunci, babu yadda za a yi ka kamanta ta da waƙafi. Amma shi kuma waƙafi ya girmu zakka. Ta yaya ya girmu zakka? Shi kuma ya fi zakka. Ta yaya ya fi zakka? Ya fi ta faɗin wuraren da za a iya sanya zakka. Duk da yake shi waƙafi mustahabbi ne, to ita kuma zakka wajiba ce, to amma fa ba ka iya ɗaukar kuɗin zakka ka sanya shi a sauran ɓangarori na ci gaban al'umma da buƙatunsu, sai dai iya wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da a sanya kuɗin zakka. Amma waƙafi za ka iya sanya shi a duk wani abin da kake buƙata. Za a iya yin waƙafi domin bunƙasa ilimi, za a iya yin waƙafi domin bunƙasa bincike, research na wata matsala da take damun al'umma, za a iya yin waƙafi domin yaɗa da'awar addinin musulunci, za a iya yin waƙafi domin kulawa da sababbin musulunta wanda suke shigowa musulunci kuma su tagayyara, za a iya yin waƙafi domin kulawa da marasa lafiya a dunkule ko kuma kulawa da wata rashin lafiya ta musamman, a ce waƙafin ciwon ƙoda, waƙafin ciwon kansa, waƙafin masu HIV, waƙafin masu ciwon hanta, waƙafin waɗanda suka samu haɗarin mota da makamantansu. Hakanan za a iya yin waƙafi a ɓangaren taimakawa marayu, abin da yake da alaƙa da karatunsu, suturarsu, tarbiyyarsu, ci gaba da koya musu sana'o'i da sauran ɓangarori na rayuwarsu daban-daban. A iya yin waƙafin zawarawa domin kulawa da su idan ba su da wanda zai kula da su. Hatta waƙafin samari za a iya yi domin a samu a aurar da su, kamar yadda muke gani samari sun isa aure, 'yan mata sun isa aure, amma babu damar yin auren, ko dai akwai ƙaramin jari da ake ɗan riritawa. Idan za a ce za a yi auren da shi, zai tafi ya zama cewa an shiga wani layin daban. A sannan za a iya yin waƙafi na abubuwan da suke da alaƙa da kayan amfani. A iya yin waƙafin tractor ta noma, motar noma da garman shanu da komai da komai. Za a iya yin waƙafi na abin da yake da alaƙa da kayan amfani na unguwa ko kuma wanda ake amfani da su a makabarta, kamar yadda za a iya yin waƙafin ƙasa don a dinga binne mutane a ciki, ko a yi waƙafin mota don a dinga kai su makabarta idan sun rasu, ko kuma a yi waƙafi na wata kadara da za ta dinga kawo kuɗi, kuɗin a dinga siyan likkafani da shi idan mutum ya rasu yana da buƙata a dinga bashi da shi. Wannan kaɗan daga cikin ɓangarori ne da za a iya amfani da shi wajen yin waƙafi, wanda wannan yake nuna ɓangarori da faɗi da yalwar da waƙafi yake da shi, wanda shine abin da nake nufi da cewa zakka yayar waƙafi ce, amma waƙafi ya fi ta faɗin application kuma ya fi ta tagomashin shiga kowanne lungu da saƙo na buƙatuwar al'umma. Muhimmancin waƙafi bai taƙaita ga waɗanda aka yi wa waƙafin da za su amfana ba, a'a, yana da muhimmanci ta fuskar wanda shi ya yi, wanda wannan shi ne abu mafi muhimmanci a ciki. Domin idan muka koma asalinsa, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda ya ba da labari na yadda mahaifinsa ya samu wata gona a Khaibar, anna Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi shawara cewa ya sanya ta a matsayin waƙafi, ya taskace asalinta, abin da ake samu daga gare ta na kayan itaciya in an siyar a dinga bawa mabukata da waɗanda suke 'yan uwa da wanda suke matafiya da sauran masu buƙata. Wanda wannan yake nuna muhimmancin waƙafin ga shi kansa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda wannan shine amfanin waƙafi ga wanda ya yi. Haka kuma hadisin Abu Talha, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun matsayi na ƙololuwa na kasancewa kun kai matakin albirru ba, biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, har sai kun yi infaki, kun ba da dukiyarku, ita ma kuma wacce kuke so. Abu Talha radiyallahu anhu ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyarsa da ya fi so babu kamar wata gonarsa Bairuha da Don haka me Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa shi yayi da ita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sanya ta a matsayin waƙafi ga 'yan uwa makusanta, mabukata, matafiya da sauran waɗanda suke da buƙatu na musamman a cikin al'umma. Don haka waƙafi yana da muhimmanci ta fuskoki guda biyu. Ta fuskar farko, ta fuskar wanda ya yi, shi wanda ya yi waƙafin, wata hanya ce da zai samar wa kansa hanyar samun lada a rayuwarsa ta nan duniya da kuma bayan ya bar duniya tun yana kabarinsa. Hakanan zai iya sama masa rayuwa mai daɗi a filin alkiyama, sannan kuma zai taimaka masa wajen samun kyakkyawar makoma a cikin aljanna insha Allah. So ta ɓangare na biyu kuma, hanya ce da addinin musulunci ya sanya ta domin amfani da tagomashinta wajen magance da dama daga cikin matsalolin al'umma, wanda a yanzu da za mu rungumi wannan tsari mu aikata shi mu yawaita yinsa, lallai da zai taimaka wajen sama mana rayuwa mai daɗi a rayuwar da za ta zo da kuma magance da dama daga cikin matsalolin al'umma. Sai dai hakika wannan ɓangare na waƙafi yana daga cikin ɓangarorin shari'ar musulunci da a wannan ƙasa tamu aka bar mu a baya wajen amfanuwa da tagomashi da kuma tsare-tsare na zamani da wannan tsari yake da shi. Idan muka duba ƙasashen duniya waɗanda suke sauran tsararrakinmu, za mu ga cewa sun amfana da wannan tsarin na waƙafi, kuma ya taimaka wajen kawo musu sauƙi a rayuwarsu da magance matsaloli da dama a zamantakewa. Amma mu a Najeriyance har yanzu wannan yin waƙafin bai samu tagomashi sosai ba. Sai Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai san wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da iko da dama ta yin waƙafi ba face ya yi. Wannan tambaya ce da ya kamata mu yi wa kanmu. Ƙarƙashin wannan mu tambayi kanmu, shin ni na yi waƙafi? Kai ka yi waƙafi? Ina waƙafin tsohonka? Ina na tsohuwarka? Ina na kakanninka? In babu su, to ba a makara ba. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka ka samar da wani abu a matsayin waƙafi wanda zai kasance maka kasuwancinka ne na lahira. Hanya ce da bayan baka wannan rayuwar za ka ci gaba da samun lada. Alat ba zai yanke shigowa asusunka na lada ba, mutukar ka aikata wani aiki ko ka sanya wani abu da zai zamar maka hanya ce ta samun lada a matsayin waƙafi, ko kuma ka yi ƙoƙari ka yi wasiya da yin waƙafin idan a kana raye ma baka iya yi ba, wanda wannan ma hanya ce mai sauƙi. Idan a kana raye wa tuhibbunal mala hubban jamma ta yi maka tasiri, kana ganin ba za ka iya rabuwa da wasu shaguna ko wasu gidaje da kake da su ba, to ka rubuta mana a wasiyarka. Allah subhanahu wata'ala ya maka sadaka, an baka dama za ka iya amfana da kashi 1/3 na dukiyarka bayan baka nan za a iya sarrafa maka ita. Ka ce waɗannan shagunan da suke kallon babban kasuwa ko wanda suke kan titi na kaza, tun da ba su wuce kashi 1/10 ma na dukiyata ba, na ba wa kaina, na sanya su a matsayin waƙafi domin Allah, kuma ina so duk abin da ake karɓa na kuɗin haya daga gare su a dinga ɗaukar nauyin adadi kaza na marayu. Misali a ce shaguna ne sama 10 ƙasa 10, kana da guda 20, duk shekara kowanne ɗaya ana karɓar miliyan 1, kaga ana karɓar naira miliyan 20, wanda wannan idan aka tanade shi zai iya ɗaukar nauyin maraya guda 20 ko 30 ko 40 ko wani abu makamancin haka, karatunsa, suturarsa da ɗaukar nauyinsa na dukkanin bukatun da yake yi. Wanda wannan kuma aiki ne mai falala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda yake kulawa da maraya ko yake tsaye akan uwar marayu bazawara wacce aka mutu aka bar mata 'ya'ya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ni da shi a aljanna ka hatai ne. Ya sa hannayensa guda biyu ya ishara gare su da na tsakiya da manuniya, inda yake cewa sai ya nuna cewa kamar haka ne. Kaga kenan ya kamata mu yi amfani da damar mu a cikin wannan rayuwar, mu yi ƙoƙari mu yi waƙafi. Idan ma ba za ka iya yi ba, ka rubuta wasiyarka cewa wani a ɓangare na abin da ka mallaka Ya zama waƙafi gare ka, kuma ka tabbatar cewa ka bi ƙa'idoji da tsare-tsare na yadda ba za a salwantar da shi ba. Duba da yini ne lokaci nan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.